Isra'ila ta yi gargaɗin rashin ɗorewar zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya idan har Hamas ta ci gaba da iko da Gaza. Ukraine na neman ƙarin makaman yaƙi. Adadin waɗanda suka mutu a hatsarin tankar mai a jihar Nija da ke Najeriya sun ƙaru. Bayan samun tsaiko na tsawon sa'o'i a wannan Lahadin ce yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta fara aiki a Gaza, wanda ya dakatar da yaƙin da aka kwashe tsawon watanni 15 ana gwabzawa a zirin. Sai dai kuma ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya yi gargaɗin cewa yankin Gabas ta Tsakiya ba za ta wato ba zai samu kwanciyar hankali ba idan har ƙungiyar Hamas ta ci gaba da kasancewa kan madafin ikon Gaza. Da yake magana kan yarjejeniyar zaman lafiya da ta fara aiki, Sar ya ce Isra'ila na da ƙudurin cimma dukkan manufofinta na yaƙin da take yi da Hamas, ciki har da rusa ƙarfin gwamnatinta. Ya ƙara da cewa idan har ƙasashen duniya na son ɗorewar zaman lafiya, to dole ne sai sun rage ƙarfin ikon Hamas a yankin na Gaza. Hukumar bayar da agajin Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta ce tana da tireloli kimanin 4,000 shaƙe da abinci da kuma kayan agaji da suka shirya shiga zirin Gaza. Kwamishinan hukumar ya bayyana kyakkyawan fatan da yake da shi kan yadda shigar da kayan abincin zuwa zirin zai rage matsalar jin kai da ya ta'azzara yankin. Har wa yau kafan yada labaran birnin Alkahirar Masar ta ruwaito cewa kimanin motoci 160 ne ɗauke da kayan agaji suka shiga yankin Rafa na Gaza domin isar da su zuwa ga yankin Shalom da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila. Daga cikin motocin, shida na ɗauke da man fetur. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya sake miƙa ƙoƙon bararsa ga ƙasashe ƙawayen Kyiv domin su samarwa ƙasar ƙarin kayan yaƙi da Amurka ta ƙera. Wannan kiran nashi na zuwa ne bayan da ƙasar Rasha ta kwashe tsawon mako guda tana zafafa kai hare-hare zuwa Ukraine ɗin. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Telegram, shugaba Zelensky ya ce samun ƙarin makamai na nufin za a ƙara kare rayukan jama'a. A cewarsa, Rasha ta kai hare-hare da bama-bamai da suka kai 660 da jirage marasa matuƙa sama da 550 da makamai masu linzami 33 a cikin mako guda. Shugaban na Ukraine ya kuma wallafa fayafayen bidiyon da ke nuna irin barnar da hare-haren suka yi a birnin Kiev da Zaporizhia da kuma wasu sassan Donbass a ƙarshen makon nan. Wannan ya nuna buƙatar samun ya kuma wato wanda ya kuma nuna buƙatar samun ƙarin makamai domin kare ƙasar ta sama. Tun dai a watan Fabrairun 2022 ne Ukraine ke kare kanta daga mamayar da Rasha ta ƙaddamar a ƙasar, inda kuwa ƙarshen makon nan ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa ta ƙara kutsa kai cikin gabashin Ukraine. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Adadin waɗanda suka rasa rayukansu a hatsarin fashewar tankan mai a jihar Neja da ke Najeriya ya ƙaru zuwa mutum 86 a cewar shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Ibrahim Audu Usain. Usain ya ce sun yi jana'izar kimanin gawawakin ne a tsakanin jiya da rana zuwa tsakar dare. Ya ƙara da cewa kawo yanzu mutane 52 ne ke kwance a asibiti sakamakon raunukan ƙuna da suka samu a hatsarin. Lamarin da ya auku ne da safiyar jiya Asabar a yayin da jama'a suka yi tururuwa domin kwasar ganima a lokacin da tankan mai mai ɗauke da lita 60,000 na fetur ta tuntsire akan hanyar Dukko da ta haɗa babban birnin ƙasar Abuja zuwa arewacin jihar Kaduna. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya miƙa saƙon ta'aziyarsa da kaduwa ga 'yan uwa da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Shugaba Tinubu ya kuma bayar da umarni ga hukumomin wayar da kan jama'a a ƙasar da su faɗakar da mutane irin hatsarin tunkarar tankar mai idan ta faɗi. Ko a watan Oktoban bara fiye da mutane 170 ne suka mutu a irin wannan hatsarin a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya. Ministocin harkokin wajen ƙasashen kudu maso gabashin nahiyar Asiya sun buƙaci Majalisar Mulkin Soji ta Myanmar da ta ba da fifiko wajen tsagaita buɗe wuta a yaƙin basasar da ƙasar ke fama da shi fiye da son gudanar da zaɓe.
A yayin taron ƙungiyar da ke gudana a Malaysia, ministan harkokin wajen ƙasar da ke jagorantar ƙungiyar ƙasashen yankin a wannan shekarar, Muhammad Hassan, ya ce dukkaninsu sun yi amannar cewa gudanar da zaɓe a ƙasar ta Myanmar a yanzu ba shine mafita ba. Ƙungiyar ta jagoranci shiga tsakani domin kawo ƙarshen rikicin da Myanmar ta faɗa ta hanyar aiwatar da shirin zaman lafiya mai kunshe da matakai biyar da dukkanin shugabannin ƙungiyar, ciki har da gwamnatin mulkin Myanmar, suka amince da shi a watan Afrilun 2021. Ƙasar Myanmar dai ta faɗa cikin rikici tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Aung San Suu Kyi a watan Fabrairun shekarar 2021. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da cewa fiye da mutane miliyan 3 ne suka rasa matsugunansu kawo yanzu a cikin ko kuma a rikicin. Zagayen farko na labaran duniyan kenan, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Jama'a barkamu da warhaka, barkamu kuma da saduwa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan lokaci. Abdullahi Tanko Bala ke cewa kasance da mu domin jin cikakken abin da shirin ya kunsa.
Kama tashar ka kaje DW da Hausa za su yi labaran mu fahimta mu je. Shekara 60 Deutsche Welle na gwagwarmaya ta yi nasara. Ka ji gaskiya dokin.
To ba tare ɓata lokaci ba, za mu fara tambayar ta fito daga Haruna Bawa Hassan da Kwaro a jamhuriyar Nijar. Ya ce, "Salam DW, don Allah ku bani tarihin hawan daba da ake yi a Kano, Najeriya. Wanda kwanakin baya hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'adu UNESCO ta saka jerin kayan al'adu na duniya." To Haruna Bawa Hassan, domin amsa maka tambayar, na tuntuɓi Alhaji Ibrahim Aminu Ɗan Iya, masanin tarihi da al'adu a Kano. Yaushe aka fara hawan dabar kuma a zamanin wani sarki ne? Ga kuma amsar da ya baka.
To a nan Kano an fara ne lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya zama sarki ko ya sarki tsakanin 1463 zuwa 1499. Kusan aka yi lissafin da aka fi karɓuwa da shi shine sarki na 20 a Kano. Amma a wannan lokaci hawan idi kawai ake yi, a je sallar idi a dawo, a yi bukukuwan da za a yi na sallah da addu'o'i, a je akan doki a dawo akan doki. To wannan shine farkon hawan idi a Kano. Daga baya sauran hawan daba ɗin da aka yi ta yi daban-daban kamar da tarihi zo da su, hawan daushe, hawan nasarawa, hawan ɗorayi da sauransu, hawan fanisau daban-daban, duk wani abu ne yake faruwa sai ya haifar da wannan hawa-hawa ɗin. To hawan an fara shi ne lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya sarkin Kano 1463 zuwa 1499.
To amma kamar menene tasiri ko fa'idan hawan daba ga al'adar Hausa Fulani a Kano?
Yana da muhimmanci ƙwarai, yana da tasiri wajen haɗa kan al'umma, domin yana tunasar da su da tarihinsu da yadda al'amarin suke. Kuma yana da tasiri ƙwarai wajen haɓaka tattalin arzikin wannan nahiya tamu, Hausawa da Fulani da sauran ƙabilun da suke tattare da su, wanda suke al'adarsu ɗaya, tarihinsu ɗaya, wato addininsu ɗaya. Dan ita kalma ta Hausa Fulani a halin yanzu an ci gaba, ba magana shi ta Bahaushe da Bafulatani ba, a'a, mutane ne yare daban-daban da suka haɗu, tarihinsu ɗaya, addininsu ɗaya, mu'amalarsu ɗaya, al'adunsu iri ɗaya. Su ake dunkula a ce da su Hausa Fulani, amma ba Hausawa ba ne da Fulani kurum da sauran ƙabilu daban-daban. Idan an yi binciken tarihi aka bincika za a ga haka.
Hukumar UNESCO ta sanya hawan daba a jerin kayan tarihi na duniya. Wace fa'ida jihar Kano ko masarautar Kano za ta samu a sakamakon haka?
Wannan tambari ko wannan recognition ko wannan babban magana da UNESCO ta yi akan daba a Kano magana ce babban muhimmiya wanda za ta ƙara haɓaka tattalin arzikin al'ummar wannan nahiya. Domin masu harkar wato yawon buɗe idanu za su zo lokacin hawan nan, tunda UNESCO ta nuna cewa yana cikin wato abun bunƙasa al'adu na duniya. Saboda haka lokacin ya hawan sallah za ga mutane baƙi daga wurare daban-daban sun zo Kano don ganin wannan hawa da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta tabbatar a matsayin ɗaya daga cikin haye-haye ko ɗaya daga cikin al'adu wanda ya kamata a bunƙasa wato maɗaukaka.
Saboda za su shigo, za a samu baƙi, za a samu ma'amala da baƙi, za a samu kuɗaɗe da za su zo da su don zama a hotel, don saye-saye, don sayen kayan doki, don sayen abubuwa iri-iri na sha'awa. Wannan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin mutanen wannan nahiya. Kuma dama idan sallah ta zo, akan sai riguna, akan sai kayan doki, akan sai abincin doki, akan sai kayan kwalliyar doki, akan sai rauna, akan sai abubuwa daban-daban. Saboda haka masu sai da su yana taimakon tattalin arzikinsu. Da haka wannan al'amari babban al'amari ne wanda zai taimaki wannan nahiya wajen haɓaka tattalin arziki, wajen haɗin kai, wajen kawo haɗin kai, wajen zaman lafiya da ikon Allah tabaraka wa ta'ala.
Alhaji Aminu Ɗan Iya, masanin tarihi da al'adu a jihar Kano, Najeriya.
Kama tashar ka kaje DW da Hausa za su yi labaran mu fahimta mu je. Shekara 60 Deutsche Welle na gwagwarmaya ta yi nasara. Ka ji gaskiya dokin ƙarfe murna muka yo ma.
A gaba sai tambayar Mamman Siraji Campus daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Ya ce wai shi menene tarihin magajin garin Zindar na farko, kuma menene sunansa, wace irin rawa ya taka Damagaram da har yanzu ake jin labarinsa a wajen dattawa? To wannan sai in ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Wakilin Damagaram Larwana Malam Hami ya tuntuɓi Musa Mamman wanda aka fi sani da Babaye, kuma ɗa ga tsohon magajin garin, ga kuma amsa da ya baka.
Magajin gari na farko shine Muhammad Janti Abdu. Ni ubana ne ma'ayi, shi ya aiye ni. A 1966 aka yi a saktan shi, aka yi noman shi zan ce comme premier maire de la ville de Zinder. 1966, 1966. Shi kuma an haife shi a 1918 a takarda. An haife shi a nan garin Insharuwa, gata nan Gusum da Magarya ya kai kilo 6. Nan ne ma'aikon Muhammad Abdu Janti. Baban shi sunan shi Abdu. Uwar shi sunanta ‘yan Nana, mu muna ce mata Iya muna yara.
Yana da iyali kamar guda nawa, mata nawa, yara nawa?
Yana da iyali kuma ya zama da mata huɗu, yaran shi sun kai 12 zuwa 13. Mu a cikin gidanmu da wanda haifafu banda wanda suka mutu. To kuma yanzu yawanci Allah ya musu wa'adi, amma akwai sora.
Shi menene ya ba da ƙwarin gwiwa aka zaɓe shi magajin gari a wancan lokaci?
To, da siyasa ta yi siyasa, su ne le pivot na RDA, su ne manya, su ne suka kafa ta ma za a cikin da suna gab da tare da Jora amma da Jambala Maiga akwai su da dama tun da muna hulɗa da su. To sai aka yi noman shi sous-préfet, ilete yana sous-préfet ne a Gegime, daga Gegime sai aka maida mu Tawa. Daga Tawa ba zo za a ce bai ai shi yau da gobe shi yake kawo wani abu. Shi kuma Damagaram jihar a nan ya yi karatu jihar Damagaram, shi haifaffen ƙasar Magarya ne, mutumin Insharuwa ne. Insharuwa tana nan a kamar yadda na waɗi. A 1966 muna Tawa sai aka ce an yi noman shi magajin gari na farko na Damagaram a 1906. Bayan ya yi kumandan a Gegime, a wanda dai ni na sani kumandan ne a Gegime, daga Gegime aka kashi yana kumandan a Tawa, daga Tawa aka kawo mu Damagaram 1966.
Wata rawa ya taka a matsayin lokacin yana magajin gari?
Wayya wayya, to bana ce ba wani abu, amma akwai dattijawa suna na a yanzu ma akwai sauransu a Damagaram. Eh, kaga in dai Damagaram ta zama Damagaram a birnance, ai hannun shi ne ko magajin gari na farko a Damagaram, tunda mu nan da yawanci a Damagaram aka aike mu. Ba a zancen sanin Abdu Mamman Janti a gurin dattijawa a Damagaram, kuma sun san rawar da ya taka fiye da yadda kake tsammani, tunda ni ina yaro kaga ba na zana ma ba kaza da kaza, sai dai abin da na ji, amma na yi imani da ya taka rawa ta a zo a gani a Damagaram wajen kwatar incin Damagaram, wajen gyara Damagaram ta fara zama birni, tunda lokacin nan sai tele premier ville ta koma birni, kaga an aka yi kirayen Sotramil duk ko su ce. Daga baya ya zama directeur in Sotramil din. Bayan yana mayor Assemblée ta Niger ta faru ko ta biyu, shine deputy Hailo president na commission economique ta Assemblée, tare da su Bubu Hamma, su Artanimun da sauransu, su suka yi deputy lokacin nan, kuma yana maire. Il était le seul maire député du Niger pratiquement.
Shi kaɗai ne magajin gari kuma a bugu da ƙari ɗan majalisa.
A lokacin nan shi kaɗai yake magajin gari, magajin garin Damagaram ne kuma ɗan majalisa ne na Assemblée Nationale ta Niger.
A bisa mulkin Diori Hamani. Lokacin nan kuma Bubu Hamma ne president ɗin Assemblée, shi kuma shi yana president ɗin Commission Economique ta Assemblée Nationale.
Malam Musa Mamman, wanda aka fi sani da Babai, kuma ɗa ga tsohon magajin garin Zindar a jamhuriyar Nijar.
Da kan kun gane, lishin maza ake wa mata. Ya ya da zai ku fara gadon mun kulle maka.
Tambaya ta gaba ta fito ne daga Alkasim Baba, mazaunin garin Agadas a jamhuriyar Nijar. Ya ce, DW Hausa, ina so ku bani tarihin zaman baturen nan Bajamishi Heinrich Barth a birnin Agadas. To Alkasim Baba, na miƙa tambayar ka ga wakiliyar ma Agadas Tala Amadu, wadda ita kuma ta yi tattaki zuwa wajen Ali Salifu, daraktan kula da kayan tarihi na jihar Agadas, ga kuma amsar da ya baka.
Erich Barth akwai tarihi ƙwarai da shi, tunda yana cikin nasaru na farko da suka yi bincike-bincike a cikin ƙasashenmu, a musamman ma a Afirka ta Yamma da kuma a Afirka ta Tsakiya. Shi Erich Barth ɗin na dai an haife shi a 16 ga watan biyu na shekara ta 1821 a Hamburg. Hamburg wani babban birni ne da a cikin ƙasar Jamus. Sa'an nan kuma ya rasu a 25 ga watan Nuwamba na ƙarni na 1865 a Berlin. Berlin yanzu ita ce babban birnin ƙasar Jamus. Kuma shi mutum ne wanda yana da ilimi da yawa, mushan jami'a ne wanda a wancan lokacin ya yi yawo daban-daban, ya je a ƙasar Syria, ya je a ƙasar Palestine, ya je wajen Mediterranean, ya yi ƙasashe daban-daban a cikin duniya wajen bincike-bincike abin da shahi tarihin jama'a da kuma sanin yanayinsu da kuma sanin ƙasashen nan nasu. To amma a 1849 ya shiga cikin wata tawaga da wadda gwamnatin ƙasar Ingila ya ba aiki, wadda Richardson Jamus yake jagoranta, don ke wannan lokacin kenan 1849, da kuma wani da aka ce ma Adolf. Su uku ne suka taso daga can wannan can ƙasashen Turawa don saboda bincike a ƙasashen Afirka, tun da a wannan lokacin ƙasashen Afirka ba a san su ƙwarai ba. Don ka suka taho, da suka gangaro ta ƙasar Libi suka zo Libi ta yanzu, wanda a wancan lokacin kenan cikin Tripoli a Trablus. Sun taso ga 2 ga watan Avril na 1850, suka taso daga Tripoli suka biyo ta Gat. Gat ita ma cikin ƙasar Libi ne take yanzu. Sa'annan suka je cikin wajen Algeria, sa'annan suka gangaro suka yanko cikin yankin Sahara. Duk su uku ɗin nan suka taho saboda bincike su da tunda bincikensu shine na a san kasuwanci da kuma a kimiyyance a san ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen Afirka babbakai, tunda deja sun san ƙasashen Laraba daban-daban. Kenan da suka taho tawagata su suka zo suka shigo cikin Sahara kinan, shi Barta mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne kuma wanda yana da dogon tunani, mutum ne kuma mai son al'adun jama'a, tunda duk inda ya zo a al'adance zai zamana duk irin abubuwan da kuke zai mai da kai ne hakanan. Kamar yanzu musamman da ya zo shigo cikin ƙasar Ayir, tun da Ayir kun san abzina ne ke da kwai, siyan mai da kai ne kawo abzini, shina rawani, yana cin abinci tare da su, yana taya tare da su. Shi ma yasa har ya ɗauki kuma mutum ne wanda ya san harsuna daban-daban. Bayan harshe na ƙasar Jamus da sani, ya san Italiyanci, ya san Espanyolci, ya san kuma Arab, kamar harshen Larabci ya sani. Sa'annan daga shigo cikin Afirka ya koyi harshen Abzanci kenan Tamashek, kuma ya koyi Hausa. Kenan shi duk inda ya zo wannan abubuwan ba su ba shi wahala ba. Amma a Agadez ya shigo nan a 1850 ya shigo a Agadez. Da ya shigo kuma ya yi 'yan kwanaki kamar kwana 20 da wani abu ya cikin Agadez ya wuce. To da shi da su sauran ba su shigo ba kenan, da shi da wancan Ridderson ɗin da kuma Overwang Adolf ba su samu jituwa ba, sai suka rabu. Su sai suka yi gabas kenan, suka yi wajen yankin Chadi, wajen Afirka ta Tsakiya. Shi kuma sai gangara daga nan Zandar ya je Kano, ya je su Sokoto, ya je su Katsina, ya je wajen tukuma wancan yankin Chadin ɗin, kamar misali ya je inda cikin ƙasar Borno, ya wuce har ya tafi wajen Tombouctou a Mali. Don ka a 1853 ya je Tombouctou.
Kuma nan ya yi bincike daban-daban, tunda shi ne nasara na uku wanda shiga cikin Timbuktu bayan su Rene Caillié da suka shiga. Shi ne zo samu kuma ya yi hulɗa da mutanen Timbuktu, tunda a wannan lokacin su Timbuktu musulunci ya yi ƙarfi, kuma in kamar ba musulmi ne kai ba, ba a yarda ka kai. To nan ne sai ya dangantaka da wani babban shehi da aka ce ma Albakai, wanda shi Albakai ɗin shi ne kare shi ya zamana cikin Timbuktu har ya samu littattafai wanda aka rubuta da hannu na Larabci, wanda ya bincike a cikin su ya samu babban tarihi a cikin wannan wuri na Timbuktu. Kenan a taƙaice dai Bart ya yi shekara 5 a cikin ƙasar Afirka, inda kenan daga Tripoli da taso ya zo Agadez, ya je Zandar, ya je cikin Borno inda ake ce Makuka.